'Yar ƙabila, 'yar ƙabila, 'yar ƙabila.
Yau aljanuna za su koya min yadda zan yi magana da su. Kina jina?
Ina jin ka, malam.
Ranka daɗe, ni wani shawara da zan bayar. Wannan bawar Allah ta ba kuwa ina ga bai dace ba a ce a ringa nan nan da a ce tana gidan wancan, gobe tana gidan wannan, jibi tana gidan wannan. Ina ga ba daidai ba ne. Tunda wannan bawar Allah ba muharramin ba ce. To shi yasa nake so in ba da shawara, ina ga me zai hana a dawo da ita wajena, ta dawo gidana, in yi so in sauke mata a shafa, in ringa mata ƴan addu'o'i, ina ba ta shawara har mu fara fahimtar harshen juna. Kaga idan mun yi nasara ma sai mu ribace ta ta dawo addinin mu. Kaga an yi nasara.
Gaskiya. To algafata malam, ba wai na tare numfashinka ba. Wannan bayani da kai, duk wani mutum mai cikakken hankali, mai tunani, mai yakana, to ya kamata ya fahimci me kake son faɗa. Gaskiya tunaninka mai kyau ne.
Masha Allah.
Alhamdulillah, kuma mu dama abin da muke nema mu samu mai nasara ta fahimce mu, mu fahimce ta, ta san me muke faɗa, mu ma mu san me take faɗa. Kuma wannan abin da kai shine daidai.
Alhamdulillah.
Kuma ba ƙaramin nasara ba ce mu a gare mu a ce an yi addu'ar da har aka samu kanta a ce sanadiyyar mu hakan kalmar shahada.
Masha Allah.
Wannan ba ƙaramin nasara ce a gare mu ba. To wannan shawarar taka haka za mu bi ta kuma za a yi ta. Amma yanzu tunda tana hannun shi Idi Zaki, to mu bar shi zuwa wani lokaci, idan ya gaza to kuma sai a zo a bi wannan magana.
Allah shi taimake ka, ba zai gaza ba.
Ai barna da wuri ake daƙile ta. Yanzu ai ba a san wani irin aika aika yake ba, kamata ai kawai a tura a ce ya dawo da ita. Saboda yanzu ba a san a wani lamari yake ba.
Ai ba magana aika aika ko barna a tunda bisa umarnin mu ya tashi ya tafi. Kuma ba daidai ba ne kuma kamar mu mu umarni daga baya kuma a zo a ce abin da aka je an yi aika aika ce.
Gaskiya ai zuciya. Eh, haka ne, haka ne.
Eh, ai da umarni na ya tafi.
Eh, amma jira sai ya gaza. Ai ba zai gaza ba. Eh, kullum ai gani yake zai nasara, ba zai gaza ba. Saboda shi ya san me yake ji.
Nasarar nan dama abin da ake nema kenan. Abin da muke fata kenan.
Ba zai gaza ba.
To ranka daɗe.
Alhaji, barkanmu dai.
Lafiya kalau.
Muna lafiya? Ga muke.
Alhamdulillah da godiya. Madalla.
Barkanmu dai.
Eh, na ga dan kwana biyu na yi tafiya ne. To kuma Allah da ikon sa na dawo sai na ga wannan yaron kansa.
Ikon Allah.
Ai ka san shi ai.
To ikon.
Yaron waje na da ya tafi abin can suka ta karatun boko.
To iko sai lillahi. A a a a a.
Eh.
Ya salle haka?
Eh.
Ikon Allah.
Eh.
Ina gajiya? Lafiya kalau. A lafiya da godiya. Kaga yaro ya yi fes da shi? Wa zai ga wannan ya ce ya taɓa yin kirci?
Eh.
Ikon Allah.
Gaskiya ne.
Ikon Allah.
Eh.
Sannu da zuwa.
Zaman birni daɗi gare shi.
To dama wani abu ya dame mu kai yaran nan. Wannan yarinyar ce ta zo take ta bulin bituwa a gare mu. Ka turance mun mana ita don Allah. Ko ba haka ba? Mu ji halin take ciki.
Haka dai, haka dai.
Assalamu alaikum. Ai ina ga kaman an bashi haka, kaman an bashi a dunkule.
Na'am.
Yana da kyau a masa bayani ya fahimci me ake nufi.
Malliman kenan.
Malam Faisal, wannan bawan Allah tun da Allah ya kawo mana ta garin nan.
Na'am. Eh. Na'am.
Kullum magana muke ta, amma ba abin da muke fahimta sai kalmar kemis, kemis, kemis. Mun har mun yi haddata.
Okay.
Yanzu abin da muke buƙata so muke mu ji menene makasudin zuwan ta nan garin, sannan daga ina take, me ya kawo ta.
Na'am.
Gaskiya ne.
Hello. My name is Faisal. So can you tell me more about you?
I'm so happy.
I mean, your name and from where you came?
I'm so happy you can understand my language.
Yeah.
My name is Esther, and I came from Lagos State.
All right. Wow. Yawa, ranka ya daɗe. Ta ce sunanta Esther.
Yarwa?
A'a, Esther.
To sunan ne haka?
Eh, sunan nata ne haka. Esther.
Ya ji nake uwa ce sa ɗin.
Kuma wato ta yi tattaki ne tun daga birnin Ikko.
Kurmi.
Wato a birnin Ikko.
Yaro kenan.
Ana nan dai. Ai Lagos ɗin kenan yaro.
Kurmi kenan ai.
Daga can ta zo. All right, continue.
And my intention of coming here is to open something like a mini chemist or a pharmacy so I can help the people of this village.
All right. All right.
People fall sick, there is no proper modern medical attention. So I want to, just for the purpose of helping, I just want to help to improve and grow when it comes to health in this village.
All right.
That's
All right. That's good. Yawa, kuma ta ce ranka ya daɗe.
Eh.
Wato dalilin zuwan ta wannan karkara tamu shine ta zo ne domin ta taimaka wa mutanen karkarar ta hanyar buɗe wato ɗan ƙaramin wato gurin sai da magani na yara da manya da kowa da kowa.
To ikon Allah.
Eh.
Eh. A in haka ne abin yayi kyau. Kuma abu yayi daɗi. Kuma alhamdulillah mun yi murna da dawowar ka gida. Sanadiyar zuwan ka yarinyar nan daman ta daɗe tana bituwa a garin nan. Mu mun kasa fahimtar me take faɗa. Ita ma ta kasa fahimtar me muke faɗa.
Eh.
Tunda mu bokon nan ba yin ta muka yi ba.
Amma mun yi Arabiya.
Mu Arabiya muka yi.
Yawwa.
Daga bakar zuwa nasu bakin gwargwado alhamdulillah sai dai godiyar Ubangiji.
Sai kalmar kemis, kemis.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Eh.
To tunda Allah ya kawo ka kuma yanzu mun samu mun kuma fahimta. To mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Abin da nake so ka gaya mata.
Na'am.
Ka gaya mata cewar a garin nan a ƙasata ranka ta kaf a ko ina ne. Musamman ma nan bayan gidana akwai wani ɗan fegi. Tana nan na bata ta je ta ɗan kafa tebur wanda za a riƙa kasa maganin da allurai akan tebur yadda duk wanda ya zo wucewa ya gani. Saboda ba a ɓoye a shiga ɗaki kamar yadda ake a birni ba. Kaga shi a birni wannan kwamis ɗin birni ɗin ai a cikin ɗaki ake hadda gilas.
To na namu nan.
To mu nan a waje za a yi akan tebur.
Kowa na ganin kowa.
Kowa yana gani.
Kai amma yarinya ta iya turanci ba.
Masha Allah, masha Allah.
Kai.
Haka zargin namu ma zo daidai.
Shi ne
Daman kalmar kemis ɗin nan da muke da kemis, kemis, kemis muna zargin sai da magani ne.
Yawwa, an ga wajen.
An ga wajen.
Esther, what Megari is saying is that as you welcome this town with a full intention, so he can own you a land so that you can sell whatever you want. Yeah.
Thank you.
Mai gari ta ce wai tana godiya sosai. Ta gode, Allah saka da.
A'a, tunda ta fara'a ni kaina na fahimci haka. Eh, na gane hakan ake nufi.
Miss Esther, how is the business going? How everything is going on?
Everything is fine, no. I thank God at least now I have someone that can understand what I'm saying.
Yeah, of course. So, can I help you with this?
No, don't worry. Don't worry.
No, I have to.
Don't worry, Joe. I'll do it.
All right. So, I want to see something.
Okay.
Yeah. So why can't you stay in this town forever? Because I know this town, more especially the people of this town, they have no any problem. And you witness that.
Stay forever.
Yeah. So you can't, right?
So, no, I'm just surprised. So you think these people like me that much?
Yeah.
You think so?
Yeah, so
I actually like a lot. This village rather.
Malam Mudi, zo mana ga magani mai namun sa.
Na mun daina amfani da maganin gargajiya sai dai kemis.
Kemis. Lalle wannan yarinya za ta faru. Dole sai na ɗauki mataki a kai. Dole.
A madam, I will ƙoƙarin demonstration will wear na will bell.
Oh, wait, wait. What is wrong with you?
Yesterday shekaran jiya will kwanciya ba daidai ba. Wuya na will murdewa.
Oh, wait. Your neck bend?
Yes, ba daidai ba. Yes.
Your neck bend and then you're feeling pain?
Yeah.
Pain?
All right, all right, all right, all right.
Your neck?
Ah, kai, kai! Ba Hausa. Ba Hausa. Ai yanzu kato da kai ka zo ka zo na za ta damƙe ka.
Malam liman, ainihin dama kai likita ne?
Muharrama ka ce? Ah, to kuma tun yaushe? Tun yaushe?
Yes.
Da Allah je ka samu lafiya. Sai kai. Magani ya tafi. Ba shi magani. Eh. Ba shi magani. Ba shi magani.
Ga 'yar ƙabila a ƙasar
Yes, baya na wuya na will problem.
A'a, ta gane ai.
Yes.
Ta gane. Ta gane.
Gashi ba ta jin Hausa. Eh, ‘yan garin kuma sai Hausa.
So,
Yawwa.
how old are you?
Da yesterday shekaran jiya kwanciya ba daidai ba, kwanciyar jaki.
Ba Hausa. Ba Hausa.
Okay, wait.
Ba shi zai gane.
A cikin wata karkara
2 in the morning.
Yes.
al'umma take
2 at night.
Da tsakar rana da safe.
kawo musu tallafi.
2 in the morning, 2 at night.
Okay.
This.
In shanye duka. Tsakar rana in shanye wannan. Da daddare in shanye wannan.
Ka sanya dudala jika.
Wait! You take 2, 2 when you wake up.
Kai. Wannan na ci ki wallahi.
Mai kyawun niyya, 'yar ƙabila.
Eh, ba zai mutu ba ai. Ce masa sanya du da magani da ta gaban shi ya tafi ya je sha gaba ɗaya. Ai ba zai mutu ba. Ba Hausa. Ni abin da ya kawo ne wajen ki, na zo ne in jaddada soyayya ta a gare ki. Ki san na san ki. Ina san ki aini. So nake in kin bani goyon baya ma na aure ki, in kai ki nan ajiye ki. Kina turance ni, ina turance ki. Eh, in kin ga miki tuwon dawa.
What are you saying?
Ayya, ai ka ji biyar ai ke turanci. To bari mu kai da larabci. Aina lugatul arabiyya. Ma fi mishkil khatir.
Did you say Arabic?
عربي والبريد قليلا.
أشرب الشاي والشيشة والبري قليلا.
Oga, I don't understand your native language. And you're speaking Arabic to me. How am I supposed to understand
ما في مشكلة، مشكل خطير، مشكل خطير. كيف الخارج أباكو ديس؟ Ba Hausa. Ni kin san ina son ki, ni ina son ki.
Oh, I should be fine. Fine.
Ina son ki.
I should be fine.
ما في مشكلة، مشكل خطير. Ah, ba Hausa.
You want me to give you drug? Oh.
Ai kawai. Wallahi to na kasa ma zan miki kwatance. Wallahi in san ki dai haka dai inda ya shiga zuciyata haka dai zuciyata. Wallahi. Yanzu dai bari in je zan dawo. Eh, yanzu zan je zan dawo. Eh.
Oh, you come back?
Zan dawo. Eh, wallahi amma ki riƙe alƙawari. Ki sani a zuciyanki saboda yadda nake son ki abun har ya wuce misali.
Gashi ba ta jin Hausa, yan garin kuma sai Hausa. Ga 'yar kabila 'yar bara a cikin wata karkara, al'umma take kira, ta kawo musu tallafi. Mazajen garin suna santa dan kyawun surarta, amma ita manufarta ta taimaka musu. 'Yar kabila mai kyawun niyya, 'yar kabila. Cikin garin.
Ke 'yar kabila, zuwa ne in ja miki kunni akan abubuwan da ke mu a garin nan. Daga zuwanki kin canza min kowa, to bari in gaya miki. Tun iyaye da kakanni ake amfani da maganin gargajiya. A kanki ba zan zo rasa kasuwanci na ba da ci gaba na a cikin garin nan.
Me, I don't understand what you're saying, no.
To bari in gaya miki, kamar yadda nake so ke ƙarshe na, ni sai na ƙarshen ki. Na gaya miki wannan.
Wato Zaki, abin nan yana damuna, hankali na ya tashi. Abin da ake a gidajen talakawa shikenan abin zai faɗo har gidana. Ina mai gari a garin nan. Wannan abin kunya, abin takaici da me ya kama. A ce an tsallako gidana an saci awarwaro da sarƙa da gwal na mai ɗaki na? To ba zai yiwu ba. Idan ana yi a gidajen talakawa ana kwana lafiya, to wannan karan an sai ran kowa ya ɓaci. Sai ran kowa ya ɓaci a garin nan kaf. Ba zai yiwu a ce amaryata.
Abin da bai daɗi ba, amma Allah ya baka yawan rai. Ni Idi Zaki, ni na san wanda ya ɗauka.
Ban gane ka.
Kuma kana a fada zan zo maka da wanda ya ɗauka. Kuma zan kawo maka sarƙarka har fada.
Za ka lalubo kamar yaya? Ashe ma kana da masaniya.
A'a.
Ka ma san wanda ya shiga kenan.
Ni ne na maka alƙawarin haka.
Alƙawari kamar kaka.
Zan kawo maka. To da zan saka aljanna na su ɗauko min su kawo min ita duk da wanda ya ɗauka da sarƙar duka za a kawo min. Kuma ni zan ɗauko in kawo maka fada.
Eh to tunda dai maganar aka ce akwai mutanen ɓoye, to na baka dama a yi duk iya abin da za a yi. Ku yi iya ƙoƙarin naku. Ina nan ina saurare. Na gode.
Allah baka yawan.
A to jama'a, assalamu alaikum. Wannan wani abu ne mai rikitarwa, abu ne abin takaici, abu ne kuma abin damuwa. Tabbas an shiga gidana an yi wa mai ɗaki na sace-sace, an kwashe ɗan kunne da sarƙa da awarwaro da na gobe. To gashi kuma yanzu an tabbatar da cewar an samo wannan kayan, kuma ni ma na tabbatar da na gidana ne. To abin da ya fi ɗaure min hankali, ya fi dama min lissafi, da Zaki ya tabbatar da cewar wannan yarinya ba Hausa ba kuwa ita ta saci abin nan, kuma an samu wannan kayan a wajenta. Zaki, ta ya aka yi aka samu wannan? Yi min bayani a gaban jama'a domin mu shaida mu kuma tabbatar da cewar sato abin nan aka yi, ta ya aka kai ka samu su?
Allah ya baka yawan rai.
Aljanuna ne suka ɗauko mu.
Kai. Kai.
Kuma su suka tabbatar mun da cewa ta ɗauka.
Kai. Bari, wace magana kake irin wannan?
Zaki, wallahi ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, ranka daɗe. Duk duniya, duk halittun da Allah ya a duniya, babu halitta mai ƙarya da yaudara irin aljani.
Haka yake ma, haka yake arama.
Saboda haka za ta iya yiwuwa aljanan su gaya masa ƙarya da gaskiya ya zai gaya mata nana.
Malamin, me kake nufi? Ga gaskiya nan kuma an kawo
Shirka ce wannan. Wannan yarinya, wannan ba Hausa babu alama. Ba ta yi alama da ɓarayi ba. Dan Allah ka ji tsoron Allah, ka daina haka.
Allah gafarta malam. Wannan bayanin kafin ka yi, da yawa daga cikin malamai magabata sun yi. Babu wani aljani maƙaryaci ne. Aljani maƙaryaci ne.
Kuma mai yaudari.
Saboda haka duk mutumin da ya yi believe, ya yadda da aljani, to aljani zai iya kai shi ga halaka. Amma Alhaji, ina wannan yaro Faisal, tambayan mun wannan ba Hausa, ta yaya aka yi har wannan abin aka samo shi a hannunta?
Faisal. Yawwa.
Miss Esther, can you explain to them what happened? Because they found your necklace inside your bag.
My bag?
Yeah.
Ah, no, not my bag. I don't know what's going on here. I've never seen this thing.
Um, ranka ya daɗe. Ta ce ita gaskiya a zahirin gaskiya ba ita ce ta ba ma ta san da wannan abar ba kwata-kwata.
Ƙarya kike, munafuka. Gashi nan an kawo gaskiya.
What is he saying?
A'a, a'a. Fasara, kar ka fasara mata wannan. Saboda sai ka haɗa fitina. Mu mun fahimci, ka gaya mata mu mun fahimce ta saboda ba ta yi kalar barayi ba. Ya muna tare da ita, gaya mata.
You understand you, so you don't have to worry about it.
Ni a tsahirta min, ba kuma zan yadda ba, ba kuma zan yi sakaci na ƙyale wannan al'amari ba.
Duk wannan gaskiya ne.
Sai na yi bididdigi, sai na yi hukunci akan wannan. Ina tabbatar muku da cewar wanda duk yake da hannu cikin wannan al'amari, wanda duk yake da hannu a garin nan, a ƙasata, in ma mutum ko aljan ko ma waye a nan garin, ko waye, to sai na hukunta shi.
Gaskiya.
Kuma duk taurin kai, duk iya shege da kangarewa ta aljani a ƙasan nan, in na kama shi da wannan laifin, to sai na hukunta shi a bainar jama'a.
Wannan haka yake.
Kuma kamar yadda muka sani, na bi hakimi har birni, mun je mun yi gaisuwa a fadar mai martaba sarki. Kuma hukunci irin wannan ba yau muka saba gani ba. Ko a birni idan mutum ya kai ƙorafi ko ya je da wani abu na cewa an aikata mummunan abu a wajen 'yan sanda, to 'yan sanda sukan fara tuhumar shi kansa wanda ya kai musu ƙorafi, ta ya aka ya sani.
Wannan haka yake.
Kuma reshe yana iya juyewa da mujiya.
Inna lillahi. Wannan gaskiya ne.
Saboda haka to ba zan bari ba, zan yi hukunci akan wannan al'amari.
Da Allah ina neman alfarma in babu matsala. Wannan baiwar Allah ba Hausa. A bani ita in tafi da ita gidana, kwana 2 kacal za mu da ita. Zan gano gaskiyar lamarin.
Magana ba ta haka ba.
Haba, haba, ba liman. Me yasa kake magana ne kamar yara haka? Wala ka ta wannan magana.
Wannan magana ba ta haka bace kuma ba ta kai ga haka ba. Kamar yadda na faɗa na ce a tsahirta mun, a tsahirta mun. Zan bincika kuma zan tabbatar da menene gaskiya al'amari ana.
An kanka zane kai.
Akan kowa.
Sister, I think I'm going.
Faisal, muna lafiya? Madalla. Yawwa, sannan ki a ba kuma yi zaman ka, yi zaman ka. Na ji daɗi da na tarar da kai tare da ita wannan yarinya. Kuma abin da na zo ne mata bayani, tunda Allah ya sa kana nan zan gaya ma, kai ma ka gaya mata.
Eh,
Kai mata bayani cewa na yi bincike, iya abin da na bincika.
eh, eh, now.
Waccan sata da aka yi ta gidana, domin ita ma ta fita daga zulumi. To na bincika na tabbatar da cewar ba ita ba ce kuma ba ta da hannu wajen satar wannan ɗan kunnen da sarƙa. Shi yasa na ce to bari na zubiyo tunda ban samu lokaci na aiko ba, na ce tunda ban samu lokaci na aiko ba, bari na zo na gaya maka, kai sai ka gaya mata tunda Allah ya sa kana wajen. Kai mata cikakken bayani, kai mata gamsasshen bayani domin ta samu nutsuwa, ta samu kwanciyar hankali. Tunda ka san duk mutumin da aka ce yayi sata ana zargin sa da sata, kuma satar ma a gidan mai gari, ka san yana cikin tashin hankali saboda bai san me zai biyo baya ba. Ya gaya mata.
Wannan haka yake. Miss Esther, this is Megari. I know you recognize him.
Oh.
Yeah. So he has come along all the way to tell you about that necklace. So you don't have to worry about it.
Oh, thank you, thank you, thank you,
Yeah.
To, yayi kyau, yayi kyau.
thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you for vindicating me.
Allah ya mana albarka.
I'm so happy. Thank you.
Allah ya mun albarka.
I thought you were going to chase me away.
Eh, ba damuwa.
Yeah, even me, even me.
Allah ya mun albarka, na gode.
Oh, thank you, thank you.
Yeah.
Eh, Allah ya mun albarka.
He wants one thing. He wants you to give him.
Ciwon kai, ai ta taɓa bayan magani. Eh, irin wancan ba, na rataye na ciwon kai. Eh, na taɓa sha.
What he's saying is he's headache. So yeah, so No problem. Yeah.
Ai na da maganin. Ya mata wancan na rataya.
Yeah. That one, what you say, that I don't know how.
Yanzu mun yi wannan ba mu samu nasara ba? Ya zama dole a kullo da wata hanya. Domin ba zan taɓa bari kasuwanci na durƙushe ba. Yanzu haka ko ce fa ne ba na iya a gidana.
Oga, tuntuni ya kamata kai haka. Ba yanzu ba.
‘Yar ƙabila, ‘yar ƙabila,